Wai ni Hannatu, wannan me yake wari haka? Kai, kamar fa daga bakina ne. Mama, mama, don Allah ki ji me yake wari a bakina. Wannan wari haka kamar shadda, fita da Allah. Ni kam Hannatu, me yasa kike saka takunkumi ne? Haba, ya kamata kam ki daina wallahi. Yana ɓoye kyawunki. Ba za ku gane ba ne, ku dai kawai ku ci abincinku.
A lokacin da Hannatu take yin tafiya a kasuwa, kasuwar ta cika sosai saboda gabatowar sallah, kowa ya tafi kasuwa domin ya yi siyayya. Sai Hannatu ta fara banbangaje mutane domin ba za ta iya jira ba, sai ta bangaje wata mata, sai matar take cewa da ita, "Haba yarinya, ba kya ganin ina fama da ciwon ƙafa, ya za ki bangaje ni ki wuce?" Sai Hannatu ta ce da matar, "Kin ga dattijuwa, ba ni guri idan ba za ki iya ba, da kin san kina da ciwon ƙafar, wane kanibeban ne ya kawo ki kasuwa? Ba ni guri na wuce." Sai Hannatu ta ƙara bangaje wannan matar, sannan ta kutsa cikin kasuwa, tana zuwa gurin mai kayan miya. Shi kansa mai kayan miya da masifa ta fara yi masa magana. "Haba Iro, tun ɗazu nake gurin nan, ya kamata a ce yanzu ka sallame ni. Ka san dai dole dai zan je in ɗora abinci ko? Kwastomomina suna nan suna jira na, ko so kake yi na bar su da yunwa?" Sai Iro mai kayan miya ya ce da ita, "Ki yi haƙuri Malama Hannatu, yanzun nan zan sallame ki, kin ga ai duk sun riga ki." "Ka dai ji da shi, babu wani sun riga ni, kawai dai su ka ga dama ka fara sallama." Sai mai kayan miya ya sallami kowa wanda ya riga Hannatu, sannan ya sallami Hannatu ita ma. Hannatu tana tafe tana sauri kamar za ta tashi sama. Tana komawa gida, ta ɗora tukunya, ta ɗora sanwar abinci. Kafin ka ce meye wannan, ta jere kayan abincinta a cikin ‘yar ƙaramar rumfarta. Kamar kullum yadda aka saba, rumfar Hannatu ta cika tab da mutane. Kowa yana siyan abincin Hannatu saboda daɗin shi, ƙamshin shi, sannan kuma da tsaftar shi. Babu wanda yake so ya sai abinci a wani guri idan ba abincin Hannatu ba. Duk sauran mutanen da suke sai da abinci tare da Hannatu, gabaki ɗayansu kawai zuwa suke su taya ta zama, amma babu wanda yake siyan abincinsu. Kowa abincin Hannatu yake siye. Sai dai idan abincin Hannatu ya ƙare, sannan suke samu ɗan sai abincinsu. Hakan ya sa suka daina fitowa da wuri. A lokacin da suka koma fitowa da yamma, da zarar abincin Hannatu ya ƙare, kowa yake barin kasuwar. Hakan ya sa suka koma fitowa da safe, su jira Hannatu ta sai da abincinta, sannan a fara siyan nasu abincin. Washegari a lokacin da Hannatu take tuƙa tukunyar tuwo, sai wata ƙawarta mai suna Salma sai take cewa da ita, "A gaskiya Hannatu, ya kamata ki dage da addu'o'i da azkar. Kin ga abokanan kasuwancin nan naki za su iya su sa ki a gaba. Mutane ba tsoron Allah suke yi ba. Zamani ne ya riga ya lalace da bin 'yan tsubbu da bokaye. Babu wanda yake so ya ga wani ya ci gaba. Saboda haka ya kamata ki dage da azkar. Ke addu'o'in ma ba damin ki suka yi ba. An samu dai kina yin na farilla. To ni dai ina mai jan hankalinki. Don Allah ki dage da yin azkar da addu'o'i da karatun Kur'ani don samun kariya daga mushrikan mutane masu bin bokaye waɗanda ba sa so su ga ci gaban ɗan adam." Sai Hannatu ta ce da ita, "Kar ki damu ƙawata, kullum idan zan kwanta sai na karanta Tabara da Suratu Yasin, shi yasa babu abin da zai same ni. Na dogara da Allah kuma Allah na riƙe. Saboda haka sai dai ai ta gani na ina cin gaba, nan gani nan bari, babu wanda ya isa ya yi min wani abu ya same ni, face abin da Ubangiji na ya tsara mini." Sai Salma ta ce da ita, "To shikenan, Allah ya sa haka ɗin ne." Suka gama tuƙa tuwonsu, sannan Salma ta taya ta suka kai kayan abincin kasuwa, suka fara yin ciniki. Duk wanda ya sake ya ci abincin Hannatu bashi, Hannatu tana zagewa ta ci mutuncinsa. Akwai wani mutum ana kiran shi da Ɗan Idi. Kullum yana siyan abinci a gurin Hannatu. Wata rana ba ya da kuɗi, sai ya ce da Hannatu, "Hannatu, don Allah ki ɗan san min shinkafar nan bashi, yau ba ni da kuɗi."
Amma da zarar na samu zan mayar miki da kuɗinki. Sai Hannatu ta ce da shi, to shi kenan, babu damuwa, bara a zuba maka. Za a sa ma nama ne da ganye? Sai ɗan Idi ya ce da ita, eh, a sa min nama da ganye. Hannatu ta zuba masa ta miƙa mai, ya zauna yana cin abincin. Sai Hannatu take cewa da shi, ka tabbatar fa ka biya ni kuɗina a kan lokaci, ka san dai ba ni da mutunci gurin biyan kuɗi ko? Ka san ba na wasa da dukiyata, idan da na yi wasa da dukiyata da yanzu ban kai yanda nake ba ko? Sai ɗan Idi ya ce da ita, kar ki damu, insha Allahu zan biya ki kuɗinki a kan lokaci. Idi gyaran mota yake yi a wata tasha ta kusa da kasuwar da Hannatu take sai da abinci. A ranar bai yi ciniki ba ne ba sosai, ɗan kuɗin da ya samu kuɗin da zai kai wa iyalansa ne, hakan ne ya sa shi ya ci bashin Hannatu. Washe gari ɗan Idi bai biya Hannatu kuɗinta ba, har ta gama siyar da abinci, bata ga ɗan Idi ba, bata ga alamunsa ba. Aiko ta ƙullace shi sosai, domin ba ta da ragawa ko da sau ɗaya. Haka washe gari har Hannatu ta gama sai da kayan abincinta, bata ga Idi ba, bata ga alamunsa ba. Har sai da aka kwashi sati guda sannan ɗan Idi ya zo gurin Hannatu, sannan babu kuɗi, ya zo ne ya ƙara cin wani bashin. Aiko Hannatu ta ci mutuncinsa sosai, sai take cewa da shi, to mara mutunci, wato ka gama cinye min kuɗi da yake kai ka bani jarin ko? Ko a'a, sanda nake fafutukar nema tare da kai muka yi. Ka cinye min kuɗi shine yanzu ka zo don baka da kunya ka ƙara ci? Sati guda kenan da baka abinci, wallahi sai ka bani kuɗi na. Sai Hannatu ta ci kwalarsa, sai take cewa da shi, ko ka bani kuɗi na wallahi ko in kirawo maka ɗan sanda in zuba mishi farantin abinci ya ci kyauta, in ya so ko babu komai wahalar da ni ɗin da kai kaga zaka sha wahala. Sai ɗan Idi ya ce da ita, haba Hannatu, ki yi haƙuri, fitowar da kika ga ban yi ba, bana jin daɗi, yanzu ne na samu kaina, da zarar na ɗan yi ciniki zan haɗo miki kuɗinki gaba ɗaya in ka miki, don Allah ki yi haƙuri Hannatu. Sai Hannatu ta ce da shi, wallahi ba zan baka abinci ba, mutumin banza mutumin wofi, kana namiji kana da matacciyar zuciya, ka je ka riƙe kuɗin, Allah ya isa ban yafe ba. Sai ɗan Idi ya tafi, yana tafa yana rangaji kamar ya faɗi, sai yake cewa, kai, Hannatu ba ta da lamuni, ba ta ragawa, haka kawai babu yanda za a yi in ci kuɗinki in hana ki kuɗinki. Ana cikin haka ne, wata rana sai wata dattijuwa tana makyarkyata, sai ta biyo ta hanyar rumfar Hannatu, sai take cewa da ita,
‘Yata, don Allah don annabi ‘yata, ki taimaka min da lomar abinci ko guda ɗaya ne, in samu in ci. Yunwa nake ji tun jiya ban ci abinci ba.
Sai Hannatu ta ce da ita, ba za a baki abincin ba, idan babu kuɗi, ko an gaya miki ne zuwa nake yi kasuwa in yi musu magiya su ɗauki ɗanyen kayan abincinsu su bani. To dattijuwa, kuɗi nake bayarwa ake bani. Saboda haka idan kina so ki ci abinci, ki fito da kuɗinki, ni kuma yanzun nan in zuba miki abinci har da nama. Sai dattijuwar ta ce da ita,
Ki haƙuri ‘yata, bani da ko sisi, ki taimaka mini. Duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimaka masa.
Sai Hannatu ta ce da ita, to ba zan taimaka miki ba, ina sadaka sai kai niyya, to ban yi ba, saboda haka ki bani guri. Sai tsohuwar ta durƙusa tana roƙonta, sai take cewa,
Don Allah ‘yata ki taimaka min, bani da ƙwarin barin gurin nan. Yunwa ta gama cika min cikina.
Sai Hannatu ta ce da ita, dalla malama tashi ki bani guri, tsohuwar banza tsohuwar wofi, da wani bakin ki sai wari yake min a nan gurin. Sai tsohuwar ta ce da ita,
Kina da lokaci har yanzu. Ki nemi yafiyar wannan wulaƙancin da kika yi mini, idan ba haka ba kuma za ki yi matuƙar nadama a rayuwarki.
Sai Hannatu ta ce da ita, in kin isa ki yi mini abin da Allah bai min ba. Ke bari ki ji tsohuwa, ni fa duk wani irin wannan abubuwan naku bana tsoron shi, Allah shi kaɗai nake tsoro, saboda haka ɓace min daga gani. Sai tsohuwar ta ce da ita,
Shi kenan zan tafi, amma ki sani za ki gani.
Sai tsohuwar ta dogara a hankali ta ɓace ta bar gurin.
Washe gari a lokacin da Hannatu ta tashi daga barci, sai ta ji bakinta yana wani irin mahaukacin wari, warin da ba za ta iya jurewa ba kuma. Ta je ta wanke bakinta, amma warin nan yana nan. Ta ci abinci, amma duk da haka warin yana nan. Sai take cewa mahaifiyarta, "Mama, don Allah kin ji, bakina kamar bugawa yake, in yi magana ki ji?" Sai ta matsa kusa da mahaifiyarta sannan ta ƙara yin magana. Kafin ta rufe bakinta, sai mahaifiyarta ta yi gaggawar toshe baki, sai take cewa da ita, "Subhanallahi, kin ji wani wari kamar warin mushe? Inna lillahi Hannatu, ke kuwa Hannatu me kika ci haka?" Sai Hannatu ta ce da ita, "Wallahi mama babu abin da na ci, ina tashi na ji bakina yana wani irin mahaukacin wari." "Maza da Allah maza, haba Hannatu, wannan warin sai ya kashe mutum, mace za ki wanke bakinki." Sai Hannatu ta ce da ita, "Wallahi mama har sau uku na wanke bakina daga tashi da safe zuwa yanzu, sannan na ci abinci duka a banza." Sai mahaifiyar tata ta ce da ita, "Wallahi ban yadda ba, mu je ki wanki a gabana." Suka tafi Hannatu ta ƙara wanke bakinta a gaban mahaifiyar tata, amma duk da haka warin nan bai bari ba. Sai mahaifiyar Hannatu ta ce da ita, "Cabɗijan, amma ku Allah ya kyauta wannan wari, sai dai ki samu takunkumi ki saka a fuskarki. Yo kya je kasuwa haka, duk wanda ya ji wannan warin bakin waye zai sai abincinki?" Sai Hannatu ta ce da mahaifiyar tata, "Yauwa mama, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi da kika fito min da wannan dabarar." Aiko sai Hannatu ta saka takunkumi sannan ta tafi kasuwa ta fara siyar da kayayyakin abincinta. Duk wanda ya zo sai yake cewa da ita, "Haba Hannatu, ya naga kin saka takunkumi a fuskarki, don Allah ki cire, dukkan fuskarki ko ba kya so a ci gaba da yaba kyawunki ne, shi yasa kika rufe fuskarki da wannan takunkumin?" Sai Hannatu ta ce da su, "Ba za ku gane ba ne ba, ku dai ku ci abincinku." Kullum haka take yi. Wata rana sai wani mutum ya je siyan abinci shagon Hannatu. Sai ya gaji da sa takunkumin da take yi, hakan ne ya sa ya cire mata wannan takunkumin. Maganar da za ta yi ta ce, "Me yasa ka cire mini shi?" Sai ko bakinta ya cika gurin da wari. Gabaki ɗaya masu cin abincin suka taso, sai suke cewa, "Subhanallahi, me yake wannan warin haka? Hannatu, wannan nama ne ya buga haka?" Sai Hannatu ta buɗe baki sai ta ce da su, "Babu komai." Sai suka tabbatar da cewar wannan ɗoyi da warin daga bakin Hannatu yake fitowa. Hakan ya sa gabaki ɗayansu suka watse, babu wanda ya biya ta kuɗin abincinta. Washe gari babu wanda ya zo siyan abinci gurin Hannatu, sai ta koma tana girka ɗan ƙanƙani. Amma kullum jiya yau babu ciniki babu alamunsa. Sai Hannatu ta shiga cikin damuwa, domin yanzu babu kuɗi a hannunta. Duk jarin nata ya ƙare a ruɓaɓɓen abinci, domin kullum kwantai take komawa da shi gida. Wata rana a yayin da Hannatu ta fito za ta je kasuwa ta sai kayan miya, sai ta ga waɗansu mutane dattijai suna tsaye suna gulmarta, sai suke cewa, "Yanzu da za ta cire wannan takunkumin, ke kin ji ɗoyin baki? Mahaukacin ɗoyi bakinta yake yi, wallahi ko shadda albarka." Sai ɗayar ta ƙara cewa, "Haba, ai ta cancanci haka, yarinyar nan ba ta da kirki, ba ta da mutunci, ba ta da kunya, ba ta da lamuni. Akwai lokacin da na taɓa siyan manja gurin mahaifiyarta bashi, kar ki so ki ga cin mutuncin da ta yi mini, sai dai mu ce Allah ya ƙara." Hannatu ta ji su sarai, amma a yanzu ba ta da ƙwarin gwiwar rashin kunya, hakan ya sa ta yi shigewarta. Washe gari a lokacin da Hannatu ta zauna a shagonta na sai da kayan abinci, ta zuba uban tagumi, takaici ne fal a cikin zuciyarta. Sai ga wani baƙon mutum ya zo siyan abinci, sai yake cewa da ita, "Ya aka yi kike rufe fuskarki?" Bayan ya gama cin abincin, sai take cewa da shi, "Ba zan ɓoye maka komai ba, a zahirin gaskiya na kasance bakina yana mahaukacin ɗoyi. Duk lokacin da na buɗe wa baki na yi magana, babu wanda yake so ya ji, hatta na mahaifiyata. Shi ya sa kaga ina sa wannan takunkumin." Sai ya ce da ita, Wani lokacin akan sami irin wannan matsalar, amma kin je asibiti an duba ki? Sai Hannatu ta ce da shi, a'a wallahi ban je asibiti ba, amma ai ni na fi tunanin asiri ne, saboda abokanan kasuwanci na gabaki ɗayansu suna yin baƙin ciki da samun da nake yi. Sai likitan ya ce da ita, kar ki ce haka, ki zo asibiti, ni likita ne, ki zo gobe na gwada ki in duba ki. Idan muka gano matsalar, kin ga sai a magance ta. Ai ko washegari da sassafe Hannatu ta tafi asibiti, ta je ta ga Dr. Bashir. A lokacin da likita Bashir ya yi mata duk gwaje-gwajenta, sai ya gano wani ciwo ne a maƙogwaronta, shi ne yake sa mata warin baki. Sai ya ce da ita, kina fama da wani dutse ne na ciwo a maƙogwaronki, shi ne yake sa miki wannan warin bakin. Ga magunguna nan na baki waɗanda za su miki maganin wannan dutsen. Sai ta karɓa ta yi wa likitan godiya, sannan ta je ta sai maganin ta fara sha. Ba ta yi kwana 3 ba kuwa sai ta nemi wannan warin bakin nata ta rasa. Bayan ta samu lafiya, sai Dr. Bashir ya zo har gida, sai yake cewa da ita, na zo nan ne domin in nemi aurenki, idan ba za ki damu ba Hannatu, ina so na aure ki. Sai Hannatu ta yi farin ciki sosai, sannan ta amincewa Dr. Bashir. Aka ɗaura masa aure da Dr. Bashir, sannan ta gane ilimin rayuwa, ta yi matuƙar nadama, ta daina wulaƙanci, ta daina cin zarafin ɗan adam, sannan ta daina jin kai da girman kai, ta daina duk wasu mugayen ɗabi'unta. Suka rayu da mijinta cikin farin ciki da kuma biyayyar aure. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.